Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na 9. Ya yi dariya, ya ce, ai ba du namiji ne mace take cewa ba ta so ba. Ke kin san yayanki. Ba na jin yana cikin category ɗin mazan da mace za ta iya gwalewa. Kuma menene rashin dacewar? Ita ɗin ba ta daga cikin matan da aka haramta masa aure. Na tabbatar matan da ita Nihilan ta kwaso ku tana raba musu gida zai yi. Ta jinjina kai. Kai ba za ka gane ba. Ka san dai ba daɗi ko? To dama ya za a kishiya ta yi daɗi? Ai duk duniya an san babu daɗi a wajen mace. Gaskiya dai haƙura Sumayya za ta yi. Don ni gobe ma gidansa zan je in same ta in kora mata wonin. Don wallahi ba za ta rusa masa gida ba. Ya gyara zama yana ƙare mata kallo. Ba fa ruwan Sumayya a nan. Ku je ku hana Usman zuwa wajenta, ku ga idan za ta sake bibiyarsa. Idan kin je kin mata wonin yayanki ya nace, ya kike so ta yi? Is this where your friendship ends? She's a good woman. Why don't you want your brother to have her? Ina kike so ya kai san da yake mata? Suka yi shiru na ɗan lokaci. Jimawa kaɗan ya ce, yanzu ke kin ɗauki ɓangaren Nihila kenan, with your brother on the other side. Dan na ga kamar ma ba ta shi kike ba. Ba haka ba ne wallahi. Ummi fa ba ta so. Ta ce ba zai ƙara aure ba, ko ma wace ce yarinya. Ya taɓe baki. To ai kin ga shi Usman namiji ne. Ummi bata san buƙatarsa da mace ba. Kawai kallonsa take kamar yaron da ta haifa almost 40 years ago. But I think this is his personal decision. In dai ba so kuke ku jefa shi a cikin halaka ba. Ta kalle shi ta sunkuya da kai. Gaba ɗaya jikinta ya sanyi. Tun da aka fara magana nan bata ma yi tunanin Usman ɗin ba da yadda yake ji game da case ɗin. Babu ma wanda ya tunanin jin ra'ayinsa. Kawai gaya masa Ummi take bai isa yi wa Nihila kishiya ba. Ta sake share ƙwallo da ta makale a kurmin idanta. Ta jinjina kai cikin damuwa ta ce, gaskiya ne. Gaba ɗaya ma ba mu masa adalci ba. Dan magana kawai ake kada yi wa Nihila kishiya. Amma wallahi na san Ummi ba za ta taɓa saurara masa ba. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Har ya buɗe baki zai yi magana ta ce, to ni yanzu ya zan yi? Ka ga marabu da Ummi akan zan je gidansu in ja mata kunne ta rabu da shi. Kuma idan har ba ta rabu da shi ba, sai a san matakin da za a ɗauka. To ni ban san ya zaki ba, amma shawarar da zan baki, ki fara magana da yayanki tukunna. Ki auna ki gani, kuma Sumayya is your best friend, wadda ke kanki kina yaban kyawawan halayenta. Nihila is your cousin, sannan ga brother ɗinki a gefe. Idan aka ce a cikinsu uku dole ki zaɓi ɗaya, wa za ki zaɓa? Make your choice and do the needful kawai. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci, tunaninta ya yi nisa da wajen. Ya sa ya tsaya lakace mata hanci yana dariya, ya ce, sannan ku fa mata. So all because of za a yi wa cousin ɗinki kishiya, shi ne jininki yake neman hawa ya fice ta kako? Gaskiya dai kuna da aiki. Haka Sa'ada ta kwana hankalinta ya rabu gida biyu. Tabbas ta san ba a yi wa Usman adalci ba, amma to ya za ta yi? Ta san ƙawarta za ta zamar masa mace ta gari, domin ita kanta ta san idan dai tarbiyya ce ta musulunci da nutsuwa, to tabbas Sumayya ta fita. To amma ya za a ce kuma ta zama kishiyar cousin ɗinta? Sannan idan ta goyi bayan Usman, ta san ba wai da Nihila kawai za ta yi faɗa ba, har da Ummi ma faɗa za su yi. Dan ba ta ga alama Ummi za ta saurara ba. Ta kula Ummi tana son Nihila kamar yadda take son su. Sannan kuma tana son ba ta kariya kamar yadda take son ba su kariya a nasu gidajen. Har wajen 11 yana jiran dawowar Nihila, amma shiru. Hankalinsa ya fara tashi don bai san inda ma ta tafi ba. A tunaninsa dai ba gidan Ummi ta tafi ba. Dan da gidan Ummi ta tafi, ko minti 15 ba za ta yi ba Ummi za ta kirawo shi. Ta ce ya je su yi masa taron dangi. Ya kirawo ta sau babu iyaka ta ki ɗauka. Ya tura mata da message yana tambaya ko tana lafiya, kuma ina ta tafi, nan ma ta ƙi ta bashi amsa. Sun yi waya da Sumayya kuma ya tabbatar ba gidansu Nihila ta tafi ba. To ina ta tafi a wannan daren? Ba zai ma iya kiran Ummi ba, dan idan ya kira wata ya gaya mata bai san inda Nihila take ba, tabbas tayar masa da hankali za ta yi. Sai wajen 12n dare sannan dabara ta faɗo masa. Ya lalubo lambar Ladi mai aikin Ummi ya danna mata kira. Cikin bacci ta ɗauka, yana yin magana ta ɗauki muryarsa. A nan ta sanar da shi cewa Nihila da yaran suna nan, a nan za su kwana. Sai a lokacin ya samu nutsuwa, ya kulle gidan, shi ma ya koma ya kwanta don ya tara gajiya da bacci. Gari na wayewa ya tashi ya shirya ya wuce ofis.
Yana da Allah ya saka da Ummi ta kirawo shi. Duk da damuwar da yake ciki, haka ya daure yake ta aiki a ofis ɗin. Dan jiya ya saka hannu a kwangiloli guda uku masu muhimmanci. Da haka ya san dole su fara aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙarfe 9 na safe, kamar yadda ya saba, ya kira Sumayya. Bayan sun gama hirarsu, ya mayar da waya ajiye akan tebur ɗin da yake gabansa, ya mai da hankali kan kwamfutarsa. Jimawa kaɗan kira ya sake shigowa wayarsa, ya ɗaga idonsa ya kalli wayar. Sa'ada ce ke kiransa. Ya ja tsaki sannan ya ɗauke kai ya ci gaba da aikinsa. Ba wai Sa'ada ce baya son magana da ita ba, amma yana ji a jikinsa cewa Ummi ce ta saka ta ta kirawo shi. Yadda yake so lalle ya gama kwangilolin nan ya karɓi kuɗinsa, baya buƙatar damuwarsu. Da haka ya riga ya yanke ko Ummi ta kirawo shi ba zai je ba, har sai Abba ya dawo. Dan da yau Abban zai dawo, kuma shine zai ɗauko shi daga airport. Sai da ta kira su uku yana ƙin ɗauka, a na huɗun ne ya ja tsaki sannan ya ɗauki wayar. Yana amsa ya ce, "Ya aka yi?" Ta ce, "Easy, ai ka bari mu gaisa ko? Ina aiki ne and it's very important, ba na son distraction. Sorry, ina son ganin ka ne please. Zan iya zuwa ofis ɗinka yanzu?" "In dai kin san ba za ki zo ki ɗaga min hankali ba, don gaskiya na gaya miki I'm very busy. I'll be there in 30 minutes." Suka aje waya. Da sallama ta shiga ofis ɗin, kafin ta ƙarasa ciki ya taso daga kan kujerar da yake kai, ya dawo kan tirisita ɗin ya zauna, ya nuna mata ɗaya ɓangaren fuskarsa babu walwala, yana faɗin, "Allah ya sa dai ba Ummi ce ta turo ki ki zo ki ɓata kanki lokaci ba, don ba zan saurare ki ba." Ta miƙa hannu ta dafa hannunsa da yake ajiye akan cinyarsa tana murmushi, ta ce, "Haba mana, calm down." Ya yi murmushin yaƙe, ya kau da kai. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Jimawa kaɗan ta ce, "Please, me yasa Sumayya?" Ya kalle ta yi murmushin yaƙe ya kau da kai, ya ce, "Na gaya miki fa ina da aiki, please." Da ɗan maraice ta ce, "Haba kai kuwa, don Allah ka gaya min, me yasa Sumayya?" Ya kau da kai, sannan ya juyo ya sake kallon fuskar wadda ta riga ta maraice tana masa kallon magiya. Ya ce, "Ni ma ban sani ba Sa'ada. Na daɗe ina ganin ta, amma ban taɓa jin komai game da ita ba, sai ranar bikinki. Kuma daga ranar na kasa cire ta daga raina. Ina son ta, kuma aurena da ita ba haramun ba ne, kamar yadda na san kin sani. Shikenan na amsa ki? Ka dai kusa. Ban san me zan ce maka ba, amma dai na san ka ga yadda Nihila ta tada hankalinta, kuma Ummi tana goya mata baya. Don Allah idan za ka iya ka fasa, ko kuma ka zaɓi wata mata ba Sumayya ba." "Ba zan iya ba, kuma Sumayya kawai nake so." "To ita Nihilan ba ka son ta ne?" "No, ina son ta, kuma na gaya mata so babu iyaka. San da nake yi wa Sumayya bai shafi san da nake mata ba. Sai da ita da mo take caza min kai, da mo take fice min daga rai." To ni fa yanzu nan da ka gani, Ummi cewa ta je gidan su Sumayya na kora mata wonan akan ta rabu da kai. Ya kalle ta shegege, ya ce, "Ke kuma zuwa zaki?" "I don't know. I just feel like ba a yi maka adalci ba da kowa ya haɗa ake ƙoƙarin yanke maka hukunci akan damar da Allah ne ya baka." Ya murmushi ya ce, "Oh, ai na zata ni ɗin babu wanda ya damu da rayuwata. Kai ma dai ka san ba haka ba ne." Ya kalle ta saka haɗa ido sannan ce, "Please, kada ki je ki tada Sumayya hankali. Wallahi da kyar na samu ta fara saurara ta. Yanzu kuna tayar mata da hankali za ta burkice. Kuma na gaya miki ba zan taɓa iya haƙura da ita ba. Don Allah kada ku tayar mata da hankali. She's your friend. And you know she didn't deserve irin craziness ɗin ku ke da Nihila. Ke ma dai kin ce soft life ta saba da ita. Please ki ƙyale min ita." Ta zaro ido tana kallon sa tana faɗin, "So all the women in your family are crazy. Who knows?" Ta kyalkyale da dariya ta ce, "Lallai bestie ta shaƙi wuyanka. Kai?" Ya ce, "Ki je kawai ki ce musu kin je. Ƙarfe 2 na rana Abba zai dawo, kuma ni zan ɗauko shi daga airport in kai shi gida. Za mu yi magana da shi insha Allah. In ya so sai mu ga yadda za a yi." Ok. Suka ɗan taɓa hira, sannan daga baya ta yi masa sallama ta nufi ƙofa. Har ta kusan fita ta juyo ta kalle shi da fuskar magiya ta ce, "Please consider marrying another woman. Ba Sumayya ba." Ya kalle ta yana jinjina kai yana dariya yana faɗin, "You see your life? Na gaya miki duk matan gidanku are crazy." Ta nuna shi da yatsa tana dariya ta ce, "Ka ci bashi." Ta fice ta rufe masa ƙofa. Damuwar da take zuciyarta bata bari ta samu bacci ba. Da haka sai bayan sallah asuba sannan ta ɗan kwanta bacci mai nauyi ya kwashe ta. Wajen ƙarfe 9 na safe ta tashi. Bata ji motsin kowa a saman ba, da haka sai ta tsaya ta yi wanka, ta samu riga ta saka sannan ta sako.
Ummi na kicin ita da masu aikinta ana ta ƙoƙarin haɗa Abba abinci don tarbarsa daga tafiyar da ya zuwa Egypt, inda ya kwana 7. Sai ya dame aikin Nihila kuma da Mai Jidda suna ta faman goge-goge. Bayan ta amsa gaisuwar Mai Jidda da ke goge tebur ɗin falon, ta ce mata Ummi na ƙasa ne? Eh, ina jin tana kicin ɗin ƙasa. Ta wuce ta sauka ƙasa. Nan ta shiga cikinsu ta kama musu ayyukan bayan ta ci abincin safe. Zuwa ƙarfe 11 sun rage aiki sosai. Da haka suka taru a falon ƙasa suka zauna suna hira tare da yayar Rukayya da ta zo daga baya. Dama ƙa'idar Ummi ce idan dai Abba ya tafiya, to idan zai dawo duka 'ya'yanta sai sun zo sun tare shi sun masa sannu da zuwa. Suna nan zaune Sa'ada ta shigo. Bayan sun gaggaisa ta dubi Ummi ta ce yayin Nabila ogan nata bai gama da ita ba kenan, balle ya bata ta zo ta raya Abba. Ummi ta yi dariyar yaƙe ta ce ai ita dai Nabila bata dace da miji ba. Shi duk wata isa tashi bata tashi sai ranar da na ce a zo a yi min wani abu. Kamar shi ne ya haifa min ita. Yaya Rukayya ta ce ki bar ɗan raina hankali Ummi, amma wallahi ita ma da ita. Na gaya masa ta fito ta nuna masa ba za ta iya saba miki ba, amma ita son miji ya rufe mata ido. Nihila ta taɓo Sa'ada da ke zaune a kusa da ita ta ce kin sami bestie ɗin naki? Ta gyara zama tana fuskantar Nihila yayin da gaba ɗaya suka mai da hankalinsu kanta. Ta ce, na je, daga can ma nake yanzu. Duk da makaranta na same ta ba ma a gidan ba. Mun yi magana da ita, kuma ni dai ta nuna min kamar ta fahimce ni. Ta dai ce min shine ya nace ta bibiyar ta har ta fara sauraron sa. Amma na ce duk yadda za a yi ta kore shi, kuma ta amsa. Ta ma ce na ba ku haƙuri Nihila ke da Ummi. Shegiya munafuka, babu wani haƙuri. Ki dai gaya mata hawainiyarta ta kiyaye ramata. Ummi ta ce in dai ta cika alƙawari shikenan. Tunda idan ta ce ba za ta aure shi ba ai ba zai mata dole ba. Ta dubi Nihila ta ce shikenan, ki yi haƙuri ki zuba masa ido mu gani. In dai ta cika alƙawari, ai ko da ya je gidan nasa za ta koro shi, har ya gaji haƙura duk nacinsa. Dama gashi baya ɗaukar wulaƙanci. Nihila ta ce to Ummi, idan Abba ya dawo ne mashi sanin da zuwa sai na wuce gida, aka kawo min Farha idan sun dawo daga Islamiyya. Nan suka zauna suka ci gaba da hirarrakin su ana ta shirye-shiryen taron Abba. Sai wajen ƙarfe 3 suka shigo gidan, shi da Usman. Yana riƙe da matsakaiciyar jakarsa wadda duk tsaraba ce a ciki, yayin da Usman yake janye da akwatin kayansa. Suna shiga cikin falon Ummi ta tashi ta je ta karɓi jakar hannunsa bayan ta yi masa sani da zuwa, ta haye sama da ita, yayin da shi kuma ya tsaya yana amsa gaisuwar su Sa'ada, yana tsuguna a tsakiyar falon yana wasa da Afaf. Nabila ta shigo da sallamarta. Ya miƙe yana amsa sallamar. Bayan ta gaida Abban ta yi masa sani da zuwa, ya ce ina mutane na? Yanzu na sauke sa Islamiyya Abba. Da kyau, ina Fadila? Ya labarin saukar tamu? Mun dai kusa ko? Ta yi dariya ta ce Abba ko izu 10 fa bata haddace ba, take wani zancen bikin sauka. Eh, a bar mu. Mai zuwa sama ya taka leda ai ya rage. Kwanan nan za mu gayyace ku bikin saukar ai. Suka yi dariya gaba ɗaya, ya haye sama Usman ya bi bayansa. A zaune akan kujerar da take ɗakin suka samu Ummi tana jiran Abba. Usman ya rage tsawo ya ce Ummi ina wuni? Ta galla masa harara ba tare da ta amsa ba ta miƙe tana faɗin Abba, bari an kawo maka ruwan sanyi. In ya so kafin ka shirya ne serving ɗin lunch. Ta fice ba tare da ta amsa gaisuwar Usman ɗin ba. Bayan ta fita Abba ya ƙarasa ya ajiye hularsa akan madubi sannan ya zauna a gefen gado. Ya kalli Usman wanda ke shirin fita bayan ya ajiye akwatin. Ya ce me kai wa umman naka ne take ta fushi da kai? Ya yi murmushi ya ce laifi ne mata Abba. Idan ka huta zan gaya maka sai ka taya ni bata haƙuri. To yayi. Ya fice ya ja masa ƙofar. A daidai dining suka haɗu da ummin ta fito daga kicin ɗin sama ɗauke da tire da jus a kai. Ta banka masa harara ta wuce, shi ma ya wuce zuwa ƙasa zuciyarsa babu daɗi. Yana sakkowa ya wuce kicin ba tare da yawa kowa magana ba, ya ɗauko maltina a firij ya zo ya fice. Nabila ta dubi Rukayya ta ce yayi Rukayya, me aka yi wa abban Afaf ne? Na ga yana ta fushi. Ta yi dariya ta ce au, ke fa biki ma san me ake ciki ba ko? Saboda ba kya son zuwa gidan nan, daɗi miji. Wai aure zai yi, kuma wai Sumayya zai aura ƙawar Sa'ada. Ta zaro ido tana buɗe baki, sannan ta sa tafin hannunta ta kare bakin. Ta kalli Nihila, sannan ta kalli Sa'ada. Ta ce, eh, garin yaya? Yaushe aka yi hakan? Lallai bai so a zauna lafiya ba. Nihila ta ce, ke ma dai kya faɗa. Da ma dai wata ce da da sauƙi, amma ya ba wani fada wata ce Nabila, don wallahi ke ma kin san ba zan zauna da kishiya ba. Haba! Ta katse ta kafin ta ƙarasa.
To wai da ma wata ce wadda ba a sani ba sai ki bar wannan magana fa. Ai babu ma wannan zancen. Yaya Rukayya ta ce, yau da safen nan ma Sa'ada ta je ta kora mata jawabi akan ta rabu da shi. Muna dai jira mu ga me za ta yi, tunda dai idan ta ce ba za ta aure shi ba ai dole ya haƙura ko. Haka suka haɗu suka ci gaba da hirarsu, wadda kusan gaba ɗaya akan yadda ba su yarda da kishiya ba ne. Jimawa kaɗan Nabila ta tashi ta wuce ta bi bayan Usman, don bata ji fitan motarsa ba, don haka ta san ba zai wuce yana gadin ɗin gidan ba. A zaune ta same shi akan kujerar kaba, waɗanda aka zuba a gadin ɗin aka kewaye aka sa tebur a tsakiya. Ta ƙarasa ta zauna akan kujerar da ke gefen wanda yake kai. Ta dube shi ta ce, ya dai? Lafiya, ya amsa ba tare da karsashi ba. Ta kalle shi ta yi dariya ta ce, what did I miss? Naga kamar baka magana da su yaya Rukayya. Oh, ba su gaya miki ba? Ya tambaye ta yana kallon fuskarta. No, babu wanda ya gaya min. Ko da yake neman haushi na ake ji. Ya ɗan zaro ido. Ke kuma me kika yi? Ta gyara zama ta ɗaga kafaɗa. The usual. Ba na son zuwa gida kullum. Idan Ummi ta ce mu zo ina tsayawa, sai abban Fadila ya dawo na tambaye shi. Ya riga ya san da wannan korafin akan Nabila, duk da shi bai ga rashin dacewar abin da take yi ba. Mijinta da ake tsangwama yana hana ta zuwa ba wai hana ta yake ba. Kawai dai ya sa yaransa a makarantar da zai iya biya kusa da gidansa, kuma baya bari su fashi. Ba ta aiki sai business wanda take sayar da takalma da jakukkuna, amma designers. Kuma abban Fadila ne ya tsaya mata take business ɗin har take jin cewa ba ta buƙatar aikin gwamnati. Wannan tsarin nasa da kasancewar ba ta buƙatar fita aiki kullum da safe ya sa ba ta zuwa nan gidan umman kullum. Kuma idan ba wani biki ake ba, ko za ta zo, to sai Fadila da Khadija sun taso daga makarantar boko ta kai su Islamiyya sannan ta zo. Kuma kafin magariba take tafiya saboda ta ɗauke su daga Islamiyya su wuce gida. To ke ki tsara shi mana ya dinga barin ki kina zuwa da safe, in ya so idan zaki ɗauko su daga makarantar sai ki wuce gida. Ta jijjiga kai ta ce ba fushi yake hana ni ba, kawai dai ni ce na fi son haka. Ya kalle ta da mamaki, kafin ya furta tambayar da ke bakinsa ta ce kaga mu da muna yara, duk da a Kano muke, amma Ummi ba ta zuwa gidansu kullum. So kaga kullum muka dawo daga makaranta za mu same ta a gida ta gama abincin rana. Nan za mu ci mai wanka sannan mu tafi Islamiyya. Idan muka dawo kuma tana gida. Bai fi so ɗaya muke zuwa gidan kakanninmu ba a sati 3, sai dai ko idan an yi hutu mu je mu kwana. Amma ka gani da na fara haihuwa, ai da kullum sai na zo. Amma daga baya na gane ina buƙatar irin wannan lokacin a gida, mu zauna kamar family, yadda Ummi ta yi da mu da muna tasowa. Na san duk bayanin da zan yi wa Ummi a haka, ba za ta gane ba. Shi yasa kawai na ce mata shi yake hanawa. Ya jinjina kai. I understand. Kuma da gaskiyarki. Kin ga mu yaran mu kayan su rabi yana nan rabi yana can. Kamar ma dai bacci kawai ake zuwa a yi a gidan. Wuni kuma a nan. Kullum suna hanya su da iyayensu. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Jimawa kaɗan ya ce ni ma wai dan na ce zan auri Sumayya ƙawar Sa'ada. Shi ne suka haɗe kai suke ta bullying ɗina. Ita Ummi yau ko gaisuwa ta ma bata amsa ba saboda zan yi wa Nihila kishiya. Ta yi ‘yar dariya. Kai ma dai baka so a zauna lafiya ba. Ka san fa kishi ya fi sauƙi idan ba a san matar da za a auro ba. Amma ka gani Hila ta san Sumayya. Ana mutunci. Ai dole ta ga kamar ta aure mata miji. Ni dai ita kaɗai na gani nake so. Kuma fa in dai Nihila ce, ko ma wa zan aura sai an yi da gaske da ita za ta bari. Denan Ummi ce fa. Kin dai san abin da Ummi ta da Abba ya so ya ƙara aure. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci. Jimawa kaɗan ta ce to yanzu Sumayyan za ka aura kenan? Ya yi ‘yar dariya sannan ya ce so kike in canza amsa ta? To ba zan canza ba. Ita zan aura insha Allah. Ita ma ta yi dariya saboda tabbas so take canza amsar. Ko da sai ya ƙara auren, amma tana ganin abin zai fi sauƙi idan ya haƙura ya auri wata ba Sumayya ba. Ta ce to Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma ya za ka yi da Ummi? Ya cije leɓe ya ce haɗa ta zan yi da mijinta ya bata haƙuri. Haka suka ci gaba da hirarrakinsu. Daga baya Nabila ta koma cikin gidan, shi kuma Usman ya ɗauki motarsa ya fice. Lokacin an fara kiran sallar la'asar. Tana shiga ta tarar da su Rukayya a falon ƙasa, sun saka Nihila a gaba suna ta faman bata baki, saboda tana jin fitar motar Usman ta fara kuka wai ya tafi wajen Sumayya. Haka ta zauna ita ma suka ci gaba da bata baki. Sai da ya wanka ya shirya sannan ya fito. Madadin ya zauna a dining table, sai ya zauna akan kafet ɗin da ke falon ya kunna TV. Ya bata umarnin ta sauke masa abincin domin ƙafafuwansa sun gaji da zaman kujera. Nan da nan ta sauke kwanukan ta jera masa, sannan ta zuba masa fried rice.
Tare da sauce ɗin hanta da salad. Sannan ta zuba masa zoɓo mai sanyi a kofin tangaran ta aje masa daga gefe. Yana ci suna hira, yana tambayar ta ya yara da gidan da kuma business ɗinta. Sai da ya kusa cinye abincin sannan ya ɗago ya dube ta. Ya ce, "Wai ni mai sakataren naki ya miki ne? Naga kamar kuna fushi da juna." Ta yi dariya. "Ko ba Usman ba, ka bani da shi sai na yi maganin taurin kan nasa." "Yau kuma shine mai taurin kan, ba Abdallah ba?" Ta gyara zama. Wallahi ni ban ma san yaron na yana da kafiya ba sai yanzu. Tun satin da ya wuce ake magana abu ɗaya, amma yaron nan ya ƙi ya fahimta. Sai an gama magana da shi ya ce ya haƙura, sai ya tashi ya aikata abin da ya yi alƙawarin ya haƙura. Me kenan? Kana nan fa Nihila ta zo tana kuka, wai zai ƙara aure. Shi ne fa ake ta fama da shi. Na ce masa ya bar magana ƙara auren nan. Shi ne yake jin kai yana ja da ni, a lalle sai ya ƙara auren. To kin ga wannan wata alama ce da ya kamata ki san cewa kada ki matsanta a cikin wannan lamarin. Dan abin da Allah ya yi, in ka matsa sai rabo ya kashe ka kuma a yi. To, shi ma dai alhajin da kike kai wa kuka ba goyon bayan ki zai ba. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.